Akwai likitan da ya zo mutuwa kukan jarirai ya koma. Jariran da ya ta kashewa su suka rinka zuwa su ne masa fatalwa, su ne masa gizo. Sai da ya haukace ya koma kukan jarirai sannan ya mutu. Duk abin da ya samu na kuɗin da ake bashi ɗin na zubar da cikin, sai da ya kashe su a jiyyar kansa da kansa, ya zama abin tausayi, ya haukace, ya wulaƙanta, sannan ya mutu.
Masu saurare, ku gyara zama domin kallon cikakken bidiyon nan yanda malam ya faɗi irin ƙarshe na mummunan ƙarshe da wato likitoci masu zubar da cikin mata wato da suke yi, irin yadda suke kashe jarirai a cikin wato mahaifar iyaye, wato kamar irin mata karuwai da suke yin ciki suke zuwa a zubar masu, yanda ƙarshen su yake kasancewa, inda ya ba da labarin wani likita inda ƙarshen sa ya zo. Ga dai bidiyon, ku ci gaba da kalla.
Wata kuma ta ce tana da wata larura ne, cikin zai iya bata na zubar musu da ciki bisa dalilai mabambanta. Wata ta ce tana shayarwa ne, za ta wahala, shi ma jaririn zai wahala. Wata kuma ta ce tana da wata larura ne, cikin zai iya bata matsala. Na sai na ji wasu malamai suna ba da fatawa cewa ciki idan bai wuce wata 1 zuwa 2 ba, za a iya zubar da shi don wata maslaha. Don Allah malam, ina neman fatawa akan wannan matsala. To da farko bari mu koma wa tambayar taka daki-daki. Cewar wata ta ce tana shayarwa ne, za ta wahala, shi ma jaririn zai wahala. To daman ana yin ciki har a shayar ne ba wahala? Ai baya yiwa. Ai ba wani ciki a duniya da za a yi shi ba a sha wahala ba, a haife shi ba a sha wahala ba, kuma a shayar da shi babu wahala, babu shi. Da haka cewa za ta wahala wannan ba uzuri ba ne ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana wa hamluhu wa wa hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Daman ita uwa tana ɗaukan ciki ne a wahalce, kuma tana haifar da shi ne a wahalce. Uzurin cewa zan wahala baya sa a zubar da ciki. Abinda malamai suke cewa shine salwantar rayuwar uwa ko ɗan da take shayarwa sakamakon ciki, to shi yake sa a zubar da cikin dan na wajen ya rayu. Saboda ita rayuwar na ciki gaibu ce, ba a da tabbas a kanta, ƙila wa ƙala ce. Amma rayuwar ta waje wannan garanti ne, ba kwa ka sake garanti dan me? Dan abin da kake tsammanin zaka samu shine sake reshen kama ganye, ba a haka. To wannan kuma ba ita ya kamata ta gaya maka ba, kai ne likita zaka gaya mata cewa wannan cikin in bincike naku na likitoci ya tabbatar da cewa in ba a zubar da shi ba wajen haihuwa ko larurorinsa za su iya sa matar ita mai cikin ranta ya salwanta. To wannan shine, amma ba ita za ta gaya ma wannan ba, ai kai za ka gaya mata a matsayin likita. Haka malaman musulunci suke cewa ba a zubar da ciki don wata wahala sai wahalar da likitoci suka ce ko rashin lafiyar da likitoci, kuma likitocin da sharaɗi musulmai, kuma musulman da sharaɗin masu tarbiyya, ba wanda suka biye wa turawa wajen tunani na ƙayyade iyali ba, ba irin waɗannan ba. Akwai likitocin da na sani musulmai ne masu tarbiyya, mata ko da wasa ba sa zuwa wajensu da neman su musu fulanin. Za su ta gaya miki, wasu suna zuwa nan neman cikin, ke Allah ya baki ki ce zaki kaza. Akwai wani likita da na sani, wallahi mata a yankin mu a Gadon Kaya ba sa son zuwa wajensa, saboda suka ce in dai sun je da zumma wani ƙayyade iyali, in ya rinka miki wa'azi abin da kika je sai kin ji ba kya so. Haba baiwa Allah, kuma gynecology ne, likitan mata ne. Ce ga mataye nan da yawa, matan masu kuɗi, matan sarakai, matan malamai suna zuwa neman haihuwa sun rasa, amma ke Allah ya miki ki zo kina cewa wani a dakatar. In kina takamar kina da biyu, kina da garanti biyun nan ba za su mutu su baki ba. Kuma da ana dakatar da haihuwar, kila ke a wajen uwarki ke ce ta 10, da ita ma ta dakatar a 5 da ke baki zo ba.
Kuma ke kike so ki wani bukul kai ya zo? Kuma wani ɗan sai ka haifi biyar, ba su ne masu albarkar ba, a na shida shine mai albarkar. To in ka dakatar ka tsarake wa kanka albarkar. To haka za su yi mata wa'azi, su yi sai kin ji ba kya so. Da haka a matsayinka na likita ba su za su zo su gaya maka aikinka ba, kai za ka gaya musu. Abinda malaman musulunci suke cewa kullum shine akwai mas'alar da take iya sa a zubar da ciki, amma mas'alar ba ita mai cikin ce za ta faɗe ta ba. Musulunci dai ya yadda akwai wannan mas'alar. To ko su malaman musulunci kuma ba sa iya cewa kamar mas'ala kaza, kamar mas'ala kaza, sai sun yi rifarin zuwa ga likitoci. Duk cikin da zai iya sa mai cikin ta mutu, to malaman musulunci sun yi fatawa da cewa likitoci su kuma su za su faɗi wane ciki ne zai iya kashe mai ciki. To in an samu wannan cikin, to shine ake halatta a kashe shi ko a zubar da shi don rayuwar mai cikin ta kuɓuta. Amma ba kawai mace ce za ta zo ta ce maka aini cikin nan zai yana bani matsala, laulayi ka yo daman ke sai da aka yi laulayin ke ma kika zo, ke aka san ma laulayin da aka yi naki. Duk wanda ka gan shi a duniyar nan sai da wata ta sha wahala ya zo, kuma kai ka ce ba za ka sha wahala wani ya zo ba? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kuma in ka buɗe wannan ƙofar, shin ma kai kana da garanti ma ita mai cikin na aure ne ko na gaban fatiya ne? Wata mutuniyar banza za ta iya zuwa ta zirma ka. Kuma kai a matsayinka na likita na san ka sani, in kuma baka sani ba ka sani, duk likitan da ke zubar da ciki baya kyakkyawan ƙarshe, lalacewa yake yi. Kila kai zaka bani labarin likitoci da yawa, likita wane, likita wane, ga yadda ƙarshen sa ya ƙare. Wallahi ko Allah ya sa mota ta yi kaca-kaca da shi, ko Allah ya haɗa shi da wani mummunan bala'i, ƙarshen sa ya lalace, haka suke karewa. Shi yasa likita mai hankali da wayo, komun kuɗin da zai samu, baya buɗewa kansa ƙofar zubar da ciki, saboda kashe rayuwar mutane fa kake yi. Akwai likitan da ya zo mutuwa kukan jarirai ya koma. Jariran da ya ta kashewa su suka rinka zuwa su ne masa fatalwa, su ne masa gizo, sai da ya haukace ya koma kukan jarirai sannan ya mutu. Duk abin da ya samu na kuɗin da ake bashi ɗin na zubar da cikin, sai da ya kashe su a jiyyar kansa da kansa, ya zama abin tausayi, ya haukace, ya wulaƙanta, sannan ya mutu. Da haka ka kiyaye, kar ka jefa kanka cikin wannan musiba da wannan bala'i. Ciki ko na shege ne bai kamata a yi laifi biyu ba, laifin zinar da kuma laifin kisan kan. Ya kamata a takaita da laifi ɗaya. A zamanin annabi ai an samu wanda suka yi cikin shege, annabi ya ce a kashe, ya ce a zubar. Da haka ko cikin shege ne suka yi suka zo, to su haife shi. Me yasa suka yi? Kuma yanzu in ka kashe ɗan, shi me ya laifinsa? Ai ita uwar ya kamata a kashe in kashewa za a yi. Shi yasa a musulunci babu hukuncin ɗan shege, amma akwai hukuncin mazinata. In sun taɓa aure suka yi, a kashe su. In ba su taɓa aure ba suka yi, ai musu bulala ɗari ɗari. Amma shi ɗan ko zungurinsa ba a ce ka yi ba, ina ruwansa? To amma lokacin da ka kashe ɗan shege ko cikin shege, to yanzu fa ɗan kai wa hukunci ba iyayen ba. Su ka daɗa ba su lasisi su tafi su ta iskancin su. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. Uzurin cewa wani wai za ta yi laulayi, daman laulayi ai haka yake, ai ba abu ba ne na sauƙi. In akwai wanda ba za su yi laulayi ba, matan annabawa ne ko iyayen annabawa. Amma ka tambayi iyayen annabawa, mahaifiyar Annabi Isa lokacin da take laulayin cikinsa sai da ta burin ta mutu. Fa aja'a al makhadu ila jiz'in nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Annabi za ta haifa amma tana cewa ina ma na mutu. To kuma shikenan ke sai ki haifu salin alin kamar kin sha ruwa? Ai ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba. Kuma shi wani sirri na laulayin ciki da naƙuda, mace ko ta yi haihuwa 12 ba ta dina, ba ta sabawa da naƙuda. Naƙuda hikima ce ta Allah. Wani cikin sai ya zo a farko bai da matsala, wata sai ta gama haifa haifanta cikin ƙarshe shine mai matsala, a shi za ta mutu. Akwai matan da sun yi haihuwa sama da 10 duk suka kuɓuta, amma a 12 ko sama da haka a nan matsalar ta zo. Kuma kika yadda ki je ki kwanta da namiji amma baki yadda ki ɗauki consequences ɗin ba? Ai ita duniya haka take, duk wani daɗi sai ka biya ladansa. Ba wani daɗi da zaka sha shi a banza. In kai namiji ne ka sha daɗi, to ka riƙe ragon suna sai ka biya. In ita macen ce ta sha daɗi, ta riƙe naƙuda sai ta biya.
Ba wani daɗi a duniya da ake shan sa a banza, biya ake yi. Kuma haka wasu suka ci bashin suka biya da kai, kai ma dole ka ci ka biya da wasu. Ko haka rayuwa take. Da haka ya ɗan uwa, kada ka yadda su rubta ka, kada ka yadda su zo su yi maka masu maganganun banza su jefa ka a haɗari. Sun je sun yi abin su can, kai baka ji ba baka gani ba, su zo su rubta da kai. Wata kuma ta ce wai tana da wata larura ne, cikin zai iya bata matsala. To yanzu duk wannan likita ne zai faɗa ko gama garin mutum? Ai likita ne zai faɗa. Likita shi zai gaya maka ciwon nan naka yana da haɗari, ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar kaza. Amma ba kai zaka zo kana gaya masa ba, ba kai zaka zo ka gaya masa ba. Yanzu akwai wani bawan Allah da yana so ya aure, matansa biyu, yana so ya ta huɗu, ta uku, amma yana da matsalar spinal cord. Sun shirya za su yi auren 100% da matar ta ukun, sai bar ya ɗauki izini a wajen aikinsa, sai ya tafi Saudi German, a Saudi Arabia ya tafi asibiti. Likitan yake gaya mun, ya ce ya je Madina, to likitocin Madina ba su iya turanci ba, sai suka yi masa larabci, shi kuma bai iya larabci ba, da haka bai fahimci matsalar ba. Da ya dawo Maka, sai aka yi sa'a a asibitin da ya je a Maka sai ya samu likita ba Indiya, shi kuma yana jin turanci. To da ya rinka lissafa masa matsalolin, ya ce masa, to in ja maka kunne, daga kai da kwanciya da mace har abada in ba a yi aikin nan ba. Da in ba haka ba, in kai wasa ka ci gaba da jima'i da mace, to wallahi rayuwarka ta tashi daga aiki, rayuwarka ta tashi daga aiki. Da ya dawo nan gidana suka zo da shi da wacce za su da zai aure ta. Ita tana ai auren haka ko ba komai. Shi kuma ya ce da na dawo ma mata na malam tara su ne, na ce ku yi haƙuri, ga abin da likita ya gaya mun. Suka ce to mun haƙura. Ya ce to yanzu malam da hankali sai in je kuma in shigo da wata duk da ta ce ita ta haƙura? Ai wancan ma sai su ta da balli su ce su ma ba su yarda ba, ƙarya ne. Ya ce to ki baiwa Allah ki fahimce shi, maganarsa a bar fahimta ce. To kaga likita shi yake faɗar ga zurfin cuta, ga yadda take. Ko kai da kake jinta a jikinka baka isa ka ce ga limit ɗinta ba, domin wani ciwon zaka yanzu shi ɗin in ka gan shi ba za ka ɗauka yana da rashin lafiya ba, garau yake aikinsa komai. Amma likitoci suka auna da na'ura da komai suka ce to ka sani ga matsalar da take jikinka. Matsalar kana jin ta ƴar ƙarama ce, amma ta yi naso yanzu ta zo ta kama wuyanka, ta kama gadon bayanka. Kuma in da aiki ɗaya aka ce maka, yanzu aikin yayi naso sai an yi biyu. In ka kuskura aka yi ɗayan ba a yi ɗayan ba, za ta ci gaba. Haka in baka shirya wa duka biyun ba, ka je ka shiryo musu. Sannan kafin ka kai ga yi, dan kaga kana motsi, kana tuka mota, kana komai, to kar ka je ka sake ka ci gaba da zama haka, domin cutar tafiya take. To kaga likita shi zai faɗa maka wannan, amma ba kai zaka zo ka ce masa dan ka ce ai ni na ji ma garau. Ya za ka ji garau? Ka san lokal Bahaushe inda yana motsi shi lafiyar salau za ka ya ɗauka. Yanzu ka je iyayenmu a ƙauye, za ka zo ka ga mutum sheme sheme a kwance, ana gaishe shi ana kaza, amma da ya ɗan motsa cutar ta ɗan sake shi ya ɗan numfasa sai ya ɗau fatanya. In ka zo duba shi a ce ai ya ɗan ji lafiya, ya miƙe ya yi tafiyarsa. Amma nan ku ciwon cuta kake a jikinka. Shi yasa sai kaga an ce rana tsaka mutum ya faɗi ya mutu. Likitoci ba su yarda da cewa mutum ya faɗi ya mutu rana tsaka ba. Wata cuta yayi ta kiwo a jikinsa bai sani ba, rana tsaka ta zo ta bige shi. Amma shi saboda yana motsawa sai yake ganin ba matsala. Shi yasa duk ƙasashen da suka ci gaba, duk wata uku uku, wata shida shida zaka je a yi maka medical check up, saboda akwai cutar da sai ta shekara 20 a jikinka bata kada kai ba, amma dama take nema. Yau ta ɗan riƙe maka kafa, ka sha paracetamol ta sake. Gobe sai ta dawo ta ɗan riƙe ma kafaɗa, nan ma ka sha fulajin ta sake. Gobe kai can ka sha ja da yalo ta sake. Amma nema take ta samu makasa ta yi ma kwaf ɗaya, sai ka ji an ce mutum ya kwanta bai tashi ba. To duk ƙasashen da suka ci gaba sun san cewa duk inda ka ji an ce mutum ya kwanta bai tashi ba, to daman tintin tale-tale cuta ce a jikinsa take neman daman kashe shi. Da haka mi hattara da wannan. Ba layman ba ne kamar yadda lauyoyi suke faɗa, gama garin mutum zai zo gaban likita yana ce masa wai ni kaza, ni kaza, ni kaza. A'a, za dai ka ce baka da lafiya, to sai ka bar likita kuma ya aikinsa, a yi duk abin da ya kamata, a yi bincike, a yi gwaje-gwaje, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Abin da gwaje-gwaje da bincike ya nuna, likita kuma shi zai baka labari, wannan ciwon naka kaza ne, ba matsala, ka iya kaza, ka iya kaza. Likitoci nawa ne suke cewa mata su daina haihuwa? Ai suna da yawa, saboda sun san yanzu ya kamata ki huta. Da kansu likitocin za su ce miki wance ya kamata ki huta saboda mahaifarki yanzu ta gaji.
Kina yawan haihuwa akai akai ko wani abu makamancin haka. Amma mace kawai ta zo ta sha kunun kanwarta, ta sha kunun tsamiyarta, ta zo tana gaya maka wai kaza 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 dan ta rubuta ka kuma ka yadda a matsayin ka na likita, ya kamata ma ka daka mata tsawa. Ni za ki gaya wa haka? Wannan raini ne, haka ba daidai bane ba. Bukata ce da su ta suka zubar musu da ciki, ba ruwansu da abin da zai je ya dawo, komai ta fanjama fanjam. Sannan cewa malaman musulunci sun ce wai ciki in bai wuce wata 1 ba, wata 2, a iya kashewa, a iya zubarwa. Haka kawai malamai suka faɗa? Ai akwai ka'idoji da dawabit. Abin da ake nufi, cikin da bai kai wata 4 ba ko a musulunci ba daidai yake da cikin da ya kai wata 4, 5 ba. Domin shi ciki in bai kai wata 4 ba, ba a busa masa rai ba, bai fara motsi ba, to a irin nan kashe shi laifi ne, amma laifin bai kai na wanda aka busa masa rai ya fara motsi ba. Wanda aka busa masa rai ya fara motsi, wannan cikakken mai rai ne. Amma wanda ba a busa masa rai ba, ɗan tayi ake ce masa, bai kai mai rai ba. Ko a musulunci, cikin wata 1 ko 2 ko 3, in ka zubarwa da mace, raƙumi 10 ko 5 ake bata. Shi ake kira da gurrata abdin a yaren musulunci a babin diyya. Amma cikin da ya zama cikakken mai rai ka kashe wa mace shi, diyyar cikakken mutum kake bata, raƙumi 100. Shi ne fa abin da malaman musulunci suke faɗa. Ba suna nufin wancan ruwa ta sha a zubar, an zubar da banza ba, ba haka ake nufi ba. Ku fahimci wannan. Ita ko maganar larurar da za ta sa a zubar da ciki, ba cikin ake kallo ba, larurar ake kallo. Ciki ko ya kai wata 9 da kwana 9, yau za a haife shi, in larura ta bayar aka gane cewa wajen haihuwarsa uwa za ta iya mutuwa, to an yadda aiwa cikin allura ya sankame, ya bushe, ya mutu, a fitar mata da shi, ita rayuwarta ta zauna lafiya. Ba magana cewa sai cikin yana mataki kaza, yana mataki kaza, wannan babu shi. Kawai in dai cikin zai zama matsala ga rayuwarta, za ta iya mutuwa, to rayuwarta ita aka fi so sama da rayuwar ɗan cikin, kamar yadda na faɗa, saboda rayuwarta ita garanti ce, janu ce. A ba shi kuwa rayuwarsa ƙila wakala ce. Zai iya yiwa uwar ta ce ni na yadda, ku ƙyale ni in mutu ya zo duniya. To in an ƙyale tan, shi ma garin haihuwar shi ma ya mutu, ai asara.